Gashi nan ya nuna maka danna installing, zai yi installing ya zama to cewa guda biyu ne wani application ɗin a wayarka. Haka ko guda nawa kake son karɓa application, za ka amfani da wannan application. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa a wannan channel tamu mai albarka na Daily Skill Tricks. A yau za mu kawo muku bidiyo ne na wasu application da za ka yi amfani da su ka yi cloning. Ma'ana, za ka iya rarraba application ɗin wayarka sama da guda ɗaya. Idan guda ɗaya za ka, kowace waya ta baka dama application guda ɗaya ka iya saukewa a wayar. To amma ta cikin wannan application ɗin da za mu nuna muku yanzu, za ka iya yi guda 10, 100, kai ko 1000 ma za ka iya yi duka ta cikin wannan application ɗin. Idan baka danna mana subscribe ba, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, ka zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Kai tsaye dai ba za mu je mu nuna muku waɗannan wani application ɗin. Ga na ɗaya nan, ga shi nan an sa App Cloner. Zan app. Waɗannan application ɗin dukansu za mu ajiye muku link ɗinsu a description, sabida babu su a Play Store. Kai tsaye sai ka danna ka je ka sauke shi. Kuma wannan gaskiya da data yake amfani. In za ka clone ɗin shi, sai ka kunna datar ka. Ga shi nan gurin da ƙasa alamar plus an sa clone. Kana dannawa shi ma, kamar irin su Chipper Cash ko Opay ko irin su PalmPay, application ɗin da suke amfani da device na waya, idan ka sauke guda ɗaya ba ka iya saukewa ba. To wannan shi zai baka dama ka canja device ɗin wayarka.
Kuma ka sake sauke shi kuma ya amfani. Misali, za mu iya amfani misali da Chipper Cash. Kana danna shi ma, gashi nan zaka iya canja name ɗin shi da komai da komai. Ga general setting nashi, gashi nan da aka sa device privacy ɗin nan, gashi nan, ga personal privacy, duk dai gasu nan dai. To, zaka iya danna nan inda aka sa device privacy, gashi nan Android ID, MII, gasu nan duk zaka iya canza. Misali, nan kana danna zai canja MII ɗin wayarka. Ga brand model, shi ma zaka iya danna ka shigo. Gashi nan jerin gwanon wayoyi kala daban-daban waɗanda zaka iya ɗora device. Idan ka sauke wani application ɗin, an yi tracking ɗin application ɗin, za a ga ba akan wayarka yake ba, akan wata wayar daban yake. Za ka iya zaɓar wayar kai da kanka, kai selecting ɗin model ɗin wayar da kake son ya ɗora ma akai, kuma ka danna mai random, shi da kanshi ya zaɓa ya ɗora ma. Gashi da danna random, ya zaɓa min Vivo X30 Pro. In kuma ni da kaina zan iya, gashi nan zan zaɓi misali Xiaomi, zan zaɓi Xiaomi 9 Pro 5G, sai in danna turn on. Gashi nan yayi duka dai. Ga Google Advertising nan, ID, duk zaka iya caccanzawa. Kana gama caccanzawa sai ka danna clone. Shi ma gashi nan zai tafi yana please wait. Shi ma dai haka zai installing kuma wannan application ɗin ya sauko akan wayar ka kai amfani da shi. Gashi nan har ya gama install, sai ka danna kawai open dai ka buɗe shi, kuma ba tare da an gano cewa wai a waya ɗaya duk kai wannan abun ba. Sai kuma na gaba, wanda shi kai tsaye za ma ka iya samun shi a Play Store. Ga application ɗin da muka sauke yanzu, gashi nan, wannan banki ne na Alert by Wema. Ga asalin na dacen a can sama an sa Alert, ga kuma wanda ne clone ɗin shi. Maimakon ya zo da suna na Alert by Wema, sai ya zo da sunan channel ɗinmu na Daily Skill Tricks. Shi ma Chipper Cash, gashi nan an sa Chipper Cash clone, wanda ne clone ɗin shi. Sai na gaba, shi wanda kai tsaye zaka iya samun shi a Play Store. Kana shiga Play Store, za ka yi searching, ka rubuta Multispace. Gashi nan, shi ma za ka danna ka install ɗin shi ka buɗe shi. To amma shi wannan, duk wani application da ya zaɓi da ya shafi wanda da email za ka buɗe shi, za ga ba lallai ya buɗe ba. Kuma shi ba a canja device da sauransu, sai dai irin su application wanda ba a canja musu device, kamar ko irin su Opay da dai sauran application irin waɗannan, shi da wannan za ka iya amfani. Misali, ni nawa gashi na shigo Multispace, gashi nan duk na yi clone ɗin Opay, gashi nan duka. Kai ma za ka iya ka buɗe Opay, gashi nan dai yanzu haka ga su nan komai za ka iya danna wannan plus ɗin. Duk wani application da kake so za ka iya clone ɗin shi kai tsaye, ka amfani da application fiye da ɗaya a cikin wayarka ba tare da ka nemi aron wayar wani abokinka ba, saboda ka yi amfani da application ɗaya ka sai ƙare da wani kuma ka rasa yacce za ka yi. To kai tsaye za ka iya amfani da waɗannan application ɗin kuma ka yi amfani da application fiye da ɗaya a wayarka ba tare da ka samu wata matsala ba. Mun gode, mun gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.